Jihar Bauchi. Shi wannan gala hangan Dutsen Tanshi ɗan tasha da ya fito yake ta bambami da kurin baki, sai an ɗauki fili na mutanen Bauchi an ɗauka an bashi saboda zalunci. Fili yana cikin tsakiyar gari, guraren da 'yan Bauchi suke ake sa ran za a yi musu wani abin da zai amfane su, wai saboda zai yi sallan Idi a ɗauka a bashi. To muna gaya wa gwamnatin Bauchi da yawunmu, mu 'yan jihar Bauchi, ba mu yadda ba, ba mu yadda ba. Ya tafi can wani jeji, yankin can su Gwaram da sauransu, a je a ɗauki fili a gurin. In ma gwamnati za ta bashi, nan ma kuma sai an tambayi 'yan jihar Bauchi, a bashi ya je yin idin a can. Amma filinmu na nan, muna son kayanmu, muna son a bar mana abinmu. Abin da gwamnati ta ce ta ba wa federal government, za a zo a yi gine-gine da zai amfani mutanen jihar Bauchi a gurin. Wannan shi muke so mu gani, shi muke so a zo a bamu. In kuwa aka ɗauka aka bashi, to gwamnati ta tabbatar za ta ga rubuto, za mu rubuto application, duk gine-ginen gurin mu ma sai an bamu. Yawwa, sai in gwamnati tana son ta haddasa rikici, ta ɗauki kayan mutane ta ba wani mutum ɗaya fardi shi kaɗai, wannan kuma. Amma in ba rikici gwamnati take so ta haɗa ba, to ba mu yadda ba, ba mu amince ba, ba mu yadda ba, ba mu amince ba. In ba rikici gwamnati take so ta haɗa ba, ba mu yadda ba, ba mu amince ba. Kayanmu ne na 'yan jihar Bauchi, ba za a ɗauka a ba wani mutum ba, kuma wanda kullum a cikin zagin gwamnatin yake. Wannan kullum a cikin zagin gwamnatin yake. Wannan shine abin da mu muke kira. Ba wani mutum, wani ƙato kawai da zai ci tuwo ya ƙoshi, ya zo ya ga filin 'yan jihar Bauchi ya ce wai gwamnati ta ɗauka ta bashi. Wannan shine saƙon mu zuwa ga gwamnan jihar Bauchi. Ba mu yadda a bashi ba, da yawun 'yan jihar Bauchi ba mu yadda a bashi ba. In kuma an bashi, to za mu je gwamnati ta tabbatar da abin da ya rage a wajen sai an bamu, sai an bamu. In ko gwamnati bata shirya ka ba, to kar ta bashi. Wannan shine magana kawai. In gwamnati bata shirya ka ba, kar ta bashi. Wannan shine takaitaccen jawabin mu. Allah ya taimake mu, albarka Annabi alaihi salatu.